Za a rufe makarantu a jihohin Kano, Katsina, Kaduna da kuma jihar Jigawa sakamakon fargabar cutar coronavirus. Gwamnonin Arewa maso Yamma sun ce za a rufe dukkanin makarantu sakamakon fargabar ɓullar cutar coronavirus. Gwamnonin sun ɗauki matakin ne a ranar Larabar nan bayan wani taro da suka yi a garin Kaduna. Jihohin da za a rufe makarantu su ne jihar Kano da Kaduna da Jigawa da Katsina da kuma birnin Kebbi da Sokoto da Zamfara. Gwamna Badaru Abubakar ne ya shaidawa BBC cewa sun sanya ranar rufe makarantun ne a ranar Litinin mai zuwa bayan sun tattauna da hukumar jarabawa ta sakandare da kuma takwararta ta share fagen shiga jami'a. Za mu tattauna da hukumomin ne domin su ba mu shawarar yadda za a billo wa ɗalibai da suke rubuta jarabawar JAMB da kuma jarabawar fita daga sakandare da za a fara a watan Afrilu. Ba ma buƙatar rufe makarantun ya shafi ɗaliban, shi yasa muke son tattaunawa da waɗannan hukumomi, in ji Gwamna Badaru. A ranar Laraban nan ne dai hukumomin lafiya suka fitar da sakamakon cewa an ƙara samun bayyanar mutum biyar da suke ɗauke da cutar coronavirus. Kazalika a ranar Litinin ɗinnan ne gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa an sami wani mutum ɗaya da ake zargin yana ɗauke da cutar. Ko da yake yanzu ana can ana yi masa gwaji domin gano hakikanin abin da yake damunsa.